Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dr. Shazin. Duk wani shiri da za su yi na barin ƙasar sun kammala shi, lokaci kawai suke jira da kuma sakamakon aikin da suka sa su bullet. Daɗin Muhsin ne kaɗai babu a cikin su, shi ma ya fita ne zai dawo. A zaune suke a falon kamar ɗazu. Miƙewa daɗin Aryan ya nufi wata ƙofa da ke cikin falon, tura ƙofar yayi ya shiga toilet ne mai kyan gaske. Uzurin da ya kawo shi ya shiga yi. Bayan ya kammala ne ya buƙaci liquid soap dan ya wanke hannun shi. Yar durowa da ke jikin bango ya nufa da nufin ɗauko soap ɗin. Buɗe murfin ya yi, wayam ya gani duk wani abu da ake ajiyewa a wurin babu shi, sai abin da ya matuƙar bashi mamaki. Da sauri ya fice daga ban ɗakin ba tare da ya ko rufe murfin durowar ba. Kamar an je hoshi haka suka gan shi ya faɗo falon, jikin shi sai rawa yake. Hankali a tashi suka miƙe suna tambayar shi lafiya. Cikin rawan murya ya furta, "Ya ci amanar mu." Ya shiga furtawa, jikin shi sai rawa yake. "Wai waye ya ci amanar mu?" Matawalle ya faɗa hankali tashi. Gaba ɗaya hankalin su ya gama tashi. Tambayar shi suka shiga yi waye ya ci amanar su, amma banda furta kalmar ya ci amanar mu babu abin da daɗin Aryan yake, duk ya biya ruɗe. Daɗi ne ya nufi bedroom ɗin su, Matawalle na biye da shi a baya. Zama daɗin Aryan ɗin yayi a saman sofa, gaba ɗaya zufa ta wanke shi. Dube dube suka shiga yi ko za su ga abin da yayi silar shigar shi wannan halin. Sosai suka shiga duba ko ina a toilet ɗin, wannan drawer ce kaɗai ba su duba ba. Juyawa suka yi da nufin barin toilet ɗin, har sun kai bakin ƙofa da sauri daɗi ya dawo saboda ƙarar wani abu da ya ji kamar stopwatch. Da sauri suka kai duban su zuwa ga inda suke jin ƙarar nan na fitowa. Su man tsaye suka yi lokacin da idanunsu suka yi tozali da abin da ya kusa sa zukatansu daina aiki. Zufa ce ta shiga keto musu kamar an watsa musu ruwa. Cikin ƙanƙanin lokaci yanayin fuskar su ya canja zuwa tsantsar tashin hankali. "Zama bai kama mu ba," Matawalle ya faɗa yana dogara sandar hannun shi ya nufi ƙofar fita. Bin bayan shi suka yi a falo suka yi cirko-cirko, zuciyoyinsu suna wani irin bugawa da sauri kamar za su fasa ƙirjinsu su fito. "Yanzu me mafita? Mu bar gidan nan shi yafi, dan da lokaci ya cika ba tsayawa zai yi ba. Amma ban taɓa tunanin haka daga Alhassan ba, daɗin Muhsin kenan. Dama yana tare da mu ne saboda wata manufa, tsawon shekaru ashe zagon ƙasa yake mana ba tare da sanin mu ba," a cewar Matawalle. Daɗin tun da suka fara magana ƙala bai ce ba. Tashin hankali ma ya hana shi furta ko kalma ɗaya. Ƙarar shigowar message suka gani a wayoyinsu. Da sauri suka zaro wayoyin daga aljihunsu don ganin saƙon menene. Kusan a tare suka buɗe saƙonnin, jiki na rawa suka fara karanta abin da saƙon ya ƙunsa. "Na san ban kyauta muku ba, na ci amanar ku, ni ma bani da yadda zan yi ne. Minus ya yi min barazana da rayuwata da ta iyalaina. Bani da wani zaɓi bayan wannan, dan Allah ku gafarta min. Daga Alhassan." A tare suka kai ƙarshen message ɗin. Tashin hankali da mamakin cin amanar da daɗin Muhsin ya yi ne ya hana su cewa komai. Ba su taɓa kawo ma ransu za iya cin amanar su ba, ashe shi yasa ya tado musu da batun Minus, saboda ya san abin da suke kullawa. Mamakin su yaushe daɗin Muhsin ya samu wannan kusancin da Black Devil. Wani message ne ya sake shigowa wayoyinsu, da sauri suka shiga duba saƙon. "Duk iya guje-gujen naku a iya nan kuka tsaya, kun yi tunanin za ku iya tsere mana ne, ko kun manta mu ne muka raine ku? Duk wani zalunci da kuke ganin kun iya bai kai kwatankwacin kaso 1% a cikin namu ba. Ku ƙananan ƙwari ne. Abin da muke so ku sani, idan kuka ce za ku yi gige ficewa daga gidan nan, to ku sani bala'in da ke waje ya fi na nan. Idan ma kun samu dama kenan, gaba ɗaya gidan a zagaye yake da ajalin ku. Gara ma ku tsaya a nan ku yi mutuwa cikin salama. See you in the next life. Black Devil." Jikinsu ne ya yi sanyi kalau, wata irin zufa ce ta wanke su kamar an tsuma su a ruwa. Tashin hankalin da ba a sa mishi rana. "Yanzu ya zami?" cewar Matawalle. Gaba ɗaya sun gama tsorata. "Mu bar gidan shine kawai mu fita da mu zauna bom ɗin nan ya tashi da mu. Gara mu fita mu tari bala'in da ke waje, na san ba zai wuce na 'yan sanda ba," Daɗi ya faɗa yana nufar ƙofar fita. A hanzarce suka bi bayan shi kamar wasu jela. Hannu ya kai da nufin kama handle ɗin ƙofar, wata irin kakkausan murya ya ji tana magana. "Kul, kar ka kuskura ka ce za ka taɓa ƙofar nan, don taɓa ta daidai yake da tashin duk wani nau'in bom da ke gidan nan. Zaman ku ba tare da kun taɓa komai ba shi ya fi muku alkhairi." Wage-wage suka shiga yi ko za su ga wanda ya yi magana, amma wayan babu kowa. Hankalinsu ne ya ƙara tashi. Katuwar windon glass ɗin da ke falon daɗi ya nufa yana faɗin, "Gara na faɗa na kakkarye da na zauna bom ɗin nan ya tashi da ni." Birki suka ci ganin irin tashin hankalin da ke jikin window. Bom suka gani nan ma mai amfani da motsin mutum. Barin wurin windon suka yi suka nufi wurin sauran windows ɗin, amma kowace suka nufa sai su ga nata kalar bom ɗin na daban ne. Sosai mutuwa aka shirya musu, dole ta sa suka haƙura suka koma cikin falon su suka zauna Suna tsabga uban tagumi. Babu sauran wata dabara, idan sun ce su fita babu hanya, da sun taɓa bam ɗin zai tashi. Wata irin 'yar iskar dariya suka ji an kwashe da ita. Gaba ɗayan su babu wanda bai razana ba. Cikin ƙanƙanin lokaci kamannin su ya sauya, suka dawo abin tausayi. Matawalle tsufan shi ne ya fito sosai. Dabarar tura ma iyalansu saƙon neman gafara ne ya zo musu. A hanzarce suka ɗauki wayoyinsu suka shiga tura ma iyalansu da wanda suka san sun zalunta, wanda suke da lambar shi, saƙon neman yafiya. Sai da suka kammala tukun suka ajiye wayoyin, babu wanda idan shi bai yi ja ba a cikin su. Yau ga mutuwa ganin idan su, maimaita kalmar shahada suka shiga yi. A yau sun yi da sun sanin aikata miyagun laifuka da suka yi, sun ji ina ma a ce mafarki suke, da babu abin da zai hana su shiryuwa. Sai dai kash, bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Yau sun ƙara tabbatar da duniya ba komai bace, idan kai ne yau, gobe waninka ne. Yanzu suka gama ƙulla yadda za su tura wani kiyama, sai gashi tun ba a je ko ina ba ubannin gidansu za su tura su barzau. Duk irin yadda da ke tsakaninsu sun yi da sun sanin saninsu a rayuwarsu da duk wasu laifuka da suka sa suka aikata. Dama haka rayuwa ta gada, ka shuka alkhairi sai ka girba abinka a gaba. Ka yi tarayya wajen bin umarnin Allah ba wajen saba mishi ba. Yau dai daɗi tasu ta ƙare, suna ji suna gani bom ya tashi da su. Suka yi mutuwar kasko, suka ƙone ƙurmus, babu yanda suka iya su daɗin su Aryan. Sai dai mu ce Allah ya ji kanku ya yafe kurakurai, su kuma ubannin gidan naku Allah ya haɗa su da nasu gama. Cikin ƙanƙanin lokaci labarin mutuwar su daɗi ya baza duniya, wanda ba kowa ba ne ya yaɗa shi face Alasa. Hankalin su Lukman yayi matuƙar tashi a lokacin da labarin mutuwar ya riske su. Momi da Lukman kamar ƙananan yara haka suka kama kuka, babu wanda bai zubar musu da ƙwalla ba, hatta Abba. Fina ma duk haushin daɗi da take ji sai da ta ci kuka, gashi abin ya haɗe musu biyu, gidan ga daɗin Aryan. Kuka kawai suke gidan, babu mai lallashin wani daga ita har mahaifiyar Aryan din. A ranar Aryan ya kai ta Abuja daga Kaduna, sa'an ta Halima ma a ranar suka je Abuja. Mutanen Lagos duk wannan bidirin da abin da ya faru babu wanda ya sanar da su, sun dai ga saƙon daɗi, ba su san abin da ya faru kenan ba. A can Abnur kuwa ƙarar shigowar message ya ji a wayar shi, da sauri ya kai hannun shi ya ɗauki wayar, ya san ba zai wuce Majid ba ne, tun ɗazu yake jiran ya turo mishi saƙon amma shiru. Murmushi ya saki a lokacin da ya arba da saƙon da Majid ɗin ya turo mishi. Scrolling message ɗin ya shiga yi yana sakin murmushi. Zuba mishi ido Aira ta yi ganin yadda ya dage sai sakin murmushi yake kamar wani mai taɓin hankali. Lamarin ne ya ɗaure mata kai ganin ya dage sai kissing ɗin wayar yake. Taɓe baki yayi, ɗagowa yayi yana kallon ta, kafe ta da ido ta ga yayi sai wani sakin murmushi yake. Haushi ne ya kama Aira ganin ya maida ta kamar wata mahaukaciya, sai kallon ta yake yana sakin murmushi. Kashe mata ido ɗaya yayi yana wani manna wayar a ƙirjin shi. Harara ta dalla mishi tana tashi za ta bar wurin, da sauri ya riƙo hannunta yana faɗin, "Ina zaki?" Ƙoƙarin fusgewa ta shiga yi kamar za ta sa mishi kuka, take faɗin, "Haka nan sai na zauna aka tasa ni a gaba kana min dariya kamar kaga yar mahaukaciya." Murmushi ya saki yana jawo ta zuwa jikin shi, "Sorry, ba ke nake ma dariya ba. Kallon ki ne yake sa ni nishaɗi, amma idan baki so na kalle ki ba zan sake ba." Turo baki tai tana faɗin, "Ni ban ce kar ka sake kallo na ba, dariyar da kake min ce bana so." "To na ji, ba zan sake ba, kin san bana son duk wani abu da zai ɓata ranki." A jiya zuciya ta ɗan sauke jin ba zai sake mata dariya ba. Abin har so yayi ya ba Shazim dariya, amma sai ya gimtse bai yi ba. Ko me a ciki dan yayi mata dariya sai ka ce a jikinta dariyar za ta makale? Lalle yana da aiki a gaban shi kafin ta dawo normal, rigima ta tayi yawa. Ƙara shigowar wani message ɗin ya ji a wayar shi, da sauri ya ɗago wayar yana duba message ɗin, yayi mamakin ganin number Daddy. Da sauri ya shiga message ɗin, yayi matuƙar mamaki da ganin saƙon da Daddy ya turo mishi, har sake dubawa yayi dan ya tabbatar Daddy da gaske shine. Abin ya ɗaure mishi kai, to me yayi silar shiryuwar shi lokaci guda? "Ya Shazim, lafiya?" Aira ta faɗa ganin yadda yanayin shi ya canja. Murmushi ya sakar mata yana faɗin, "Ba komai." Gyaɗa kai kawai yayi ba tare da ta ce komai ba. Kira ne ya shigo wayar shi, da sauri ya duba sunan mai kira, ya Awwal ya gani. Picking call ɗin yayi yana kara wayar a kunne, bakin shi ɗauke da sallama. Amsa mishi sallamar Awwal yayi yana sake tambayar shi jikin shi. Da alhamdulillah ya amsa mishi, sanar da shi Awwal yayi za su iya tafiya gida anjima. Mamaki ne yasa Shazim ɗin tambayar saboda me, ba ya ce sai zuwa gobe ba, yanzu me ya canja ra'ayin shi? Bai ɓoye mishi komai ba, ya sanar da shi abin da ya faru da su daɗin. Hankalin Shazim ya yi matuƙar tashi da jin irin mutuwar da daɗi yayi, kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya shiga maimaitawa. "Sai haƙuri Shazim, fatan mu Allah ya ji kansu." "Amin ya Awwal. Anjima zan shigo na sake duba jikin naka. Allah ya ƙara sauƙi." Da amin Shazim ya amsa. Rejecting call ɗin yayi, gaba ɗaya yanayin shi ya canja, bai taɓa tunanin ƙarshen daɗi a haka zai zo ba. Wani mugun tausayin shi ne ya rufe shi, duk da irin zaluncin da ya yi musu bai so ya yi mutuwa irin wannan ba. Ya so hukuma ce ta yanke mishi hukunci, ba ya yi mutuwa mara galihu irin wannan ba. Yafe mishi abin da ya yi mishi, fatan Allah ma ya yafe mishi. "Ya Shazim, me ya faru? Naga duk ka canja lokaci ɗaya." Me ya Awal ɗin ya ce? Cewa yayi zan iya komawa gida yau, shine na ga yanayinka ya canja. Daga mata kawai kawai yayi. "Amma saboda me? Kai faɗa zuka gama faɗa saboda ya ce ba za ka tafi yau ba, amma yanzu baka so." Daga mata kai yayi, lamarin ne ya ɗaure mata kai. Shiru tai bata sake cewa komai ba, ta san dai ya faɗi hakan.
Haka, amma ta san ba dan saboda zai koma gida yanayin shi ya canza ba, dole akwai dalili. "Ba ni ruwa na sha," ya faɗa yana nuna mata fridge ɗin da ke ɗakin. Tashi ta yi ta nufi fridge ɗin. Turo ƙofar ɗakin aka yi aka shigo. Fafa ne tare da Majid da Malam, sai Nures da Abdallah da ke turo wheelchair. An ce labarin zuciya a tambayi fuska. Daga yanayin yadda ya ga fuskokinsu ya tabbatar da sun san abin da ya faru. "Magungunan shi," Majid ya ce Aira ta haɗa. To, ta ce tana miƙa wa Shazim ɗin ruwan da ya buƙata. Ba ɓata lokaci ta shiga haɗa kayan. Bayan ta kammala ne ta haɗa kayan da ta ɗauko mishi a backpack. Majid ɗin ne ya taimaka mata wajen maida food flask ɗin da aka kawo musu cikin basket. Taimaka ma Shazim ɗin Abdallah ya hau saman wheelchair da ya shigo da ita. Kayan da Aira ta haɗa Majid ya amsa, backpack ɗin kawai ya bar mata a baya ta goya jakar. Gaba Fafa yayi da Malam, Majid na biye da su yayin da Abdallah da Shazim ke bayan su har Abdallah ya tura keken. Da sauri Shazim ya riƙe hannun shi. "Lafiya?" Abdallah ya faɗa. "Ta ya zan tafi na barta?" Dungure mishi kai Abdallah yana faɗin, "Wallahi ka raina min wayo. Zan tafi na barku, in ya so sai ta tura ka da kanta. An gaya maka ta iya aikin wahala ne? Aikin ka ne, dole ka yi." "Dole ka ce haka mana. Allah zan yi tafiya ta. Sorry ya Abdallah," Shazim ɗin ya faɗa cike da shakiyanci. Girgiza kai Abdallah ya haɗi da murmushi ba tare da ya ce mishi komai ba. Zaman jiran fitowa Aira suka yi. Wayar Shazim da ke kan gadon ta ɗauka da tata ta haɗa ta riƙe su a hannu. Fita ta yi daga ɗakin haɗi da jawo ƙofar ɗakin ta rufe da ke. Bulb ɗin da ke kunne a ofis ɗin ta kashe bayan ta ɗauki briefcase ɗin Shazim da lab coat ɗin shi da tun ranar da ya hatsarin suke. Ficewa ta yi daga ofis ɗin, shi ma rufe shi ta yi da ki. "Afuwan," ta faɗa yayin da take ƙarasowa inda suke. Tura keken Abdallah ya yi suka nufi reception ɗin asibiti. Nurses ɗin da ke kai kawo ne suka shiga yi ma Shazim ɗin fatan samun lafiya mai ɗorewa. Jinjina musu kai ya shiga yi. Wasu daga cikin nurses ɗin har parking space suka raka shi kafin suka yi mishi sallama. Lokacin da suka fito har Malam da Fafa sun shiga motar Nurais. Back seat ɗin motar Majid Aira ta buɗe. Abdallah da Majid ne suka taimaka ma Shazim ɗin wajen shiga motar. Sai da ya daidaita zaman shi tukun ya mai da ƙofar ta rufe. Boot ta nufa inda Abdallah ya saka keken da ya turo Shazim ɗin. Kayan da ke hannunta ta saka. Zagayawa other side ɗin motar ta buɗe, ita ma ƙofa ta shiga. Zama ta yi kafin ta mai da ƙofar ta rufe. Wayar shi da ke hannunta ta miƙa mishi. Girgiza mata kai yana faɗin ta ajiye mishi a wurinta. Gyaɗa kai ta yi tana ajiye wayar gefenta. Front seat Abdallah da Majid suka shiga. Majid na mazaunin direba, Abdallah na kusa da shi. Key Majid ya yi wa motar haɗi da yin reverse ya nufi gate. Tsit motar ta yi, kowa da abin da yake tunani. Mutuwar su Daddy ta yi matuƙar ɗaga musu hankali. Damuwar Majid halin da Sa'ada za ta shiga idan ta ji abin da ya faru da mahaifinta. Shazim kwantar da kanshi yayi saman kafaɗar Aira. Da sauri ta kai dubanta ga fuskar shi. Ta san dole akwai abin da ke damun shi, ba dai zai faɗa mata ba ne. Har suka ƙaraso gida babu wanda ya ce ƙala a cikin su. A parking space Majid yayi fakin, kusan a tare suka fito shi da Abdallah. A tsaye suka samu su Malam da yake sun riga su shigowa. Abdallah da Nurais ne yanzu suka taimaka ma Shazim ɗin ya fito. Majid da Aira suka ɗauki kayan da ke boot. Gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa cikin gidan. Nurais har ya nufi part ɗin Ammi, amma Fafa ya ce part ɗin Shazim ɗin za su nufa. Part ɗin Shazim ɗin suka nufa. A falon da ke ƙasa suka yada zango. Zama kawai suka yi su Ammi suka shigo. Gaba ɗaya yanayin su duk ya canja, fuskokin su duk sun yi ja saboda kukan da suka sha. Gaishe da su Aira ta yi cikin kulawa, suka amsa mata. Tashi ta yi za ta nufi sama don ta ajiye kayan da suka dawo da shi. Da sauri Ammi ke sanar da ita ta sa an kwaso musu duk wani kaya da za su buƙata, suna nan bedroom ɗin ƙasa saboda Shazim ba zai iya hawa sama ba. Godiya Aira ta yi mata, dama abin da take tunani kenan, har ta yanke shawara Aima da Safa su taya ta don ta kwaso kayan. Ta san ta ce ma Fatima ko tsafi take Abdullah ba zai yarda ba. Wani irin tattalin ta yake. Bedroom ɗin da Ammi ta sa aka gyara musu ta nufa. Backpack ɗin ta ajiye kafin ta nufi toilet don ta watsa ruwa. Wani irin zafi ne take ji ya rufe ta duk sanyin esin da ke kaɗawa a gidan. Jajanta ma juna mutuwar Daddy suka shiga yi, abin babu wanda bai taɓa ma zuciya ba. Malam ne ya sanar da su yau za su tafi Abuja saboda ba su san a wani hali suke ba. Dole abin ya karya musu zuciya. Shazim ya so su tafi tare, amma malam ya ce ya bari sai ya samu sauƙi sosai tukun sai ya je, ai gaisuwar mutuwa ba ta tsufa. Majid, sai ka sanar da Sa'adatin dan ta shirya, zuwa anjima za mu tafi. Malam ya faɗa. Da to, Majid ɗin ya amsa mishi. Shi yanzu bai san ta yadda zai fara sanar da ita ba. Yana bala'in tsoron halin da za ta shiga. Sallama ya yi musu ya tafi gida don ya samu ya sanar da su mama. Ko da ya je gidan, part ɗin mama ya fara nufa. Bai yi mamakin samun Sa'ada a nan ba. Lokuta da dama idan baya nan, nan take zuwa tana taya mama hira. A zaune ya same su a falo, mama na zaune kan sofa yayin da Sa'ada ke zaune saitin kafafun mama. Gaba ɗayansu sun yi jugum-jugum, jikin shi ne yayi sanyi, ya san zai yi wuya a ce bata sani ba daga ganin yanayinta. Sallamar da yayi suka amsa mishi, sanda zuwa Sa'ada ta yi mishi. Wurin zama ya samu kusa da Sa'ada ya zauna. Tambayar shi jikin Shazim ɗin suka shiga yi, nan ya sanar da su. Amma sallame su, sun ji daɗin jin haka. "Allah ya bashi lafiya," mama ta faɗa, da amin suka amsa. "Ashe abin da ya faru kenan, Allah ya ji kansu." "Amin. Dama malam ya ce ku shirya, zuwa anjima za su tafi Abuja." "Allah ya kai mu." Wasu hawaye ne suka wanke fuskar Sa'ada, duk yadda take da.
Daurewa kar ta sake kuka, kasawa ta yi. Lallashinta mama da Majid ɗin suka shiga yi. Tashi ta yi da sauri ta fice tana sake fashewa da wani kukan. Mama, ya waye ya sanar da ku? Yayanta ya kira ta a waya ya sanar da ita. Tashi Majid ɗin ya yabi bayan ta ba tare da ya ce komai ba. Da ƙyar ya samu ya lallashe ta har ta shiru. Da kanshi ya shiga haɗa mata kayanta da za ta tafi da su. Bayan ya kammala, fat ɗin mama suka nufa. Lokacin da suka je har ta kammala shirinta, wucewa kawai suka yi zuwa gidan malam saboda daga can za su tafi. Aira duk wannan budurin da ake bata sani ba sai da su Ammi za su tafi. Duk yadda take jin haushin Daɗi da abin da ya yi ma Shazim da Fafa, sai da ya bata tausayi har da kukanta. Ta so tare za a tafi da su, amma saboda Shazim ɗin ya sa bata ma koyi maganar ba. Lafiyar shi ta fiye mata komai a yanzu, sai fatan Allah ya kai su lafiya da ta yi musu. Ta ce idan sun isa dan Allah Aima ta kira ta dan ta yi ma momi ta'aziyya. Shi ma Shazim ɗin fatan Allah ya kai su lafiya ya yi musu. Gidan malam suka nufa, daga can suka nufi airport. Basu jima da zuwa ba jirgin su ya ɗaga zuwa babban birnin tarayya Abuja. Tunda su Fafa suka tafi suna a nan falo zaune. Tashi Aira ta yi tana faɗin, ya kamata yau a ɗaga goge jikin nan kafa ka yi wanka, garin yau akwai zafi kamar ma hadari ne ke haɗuwa. Jinjina mata kai yayi, zaki iya tura ni ne ya Shazim? Momi ka ɗauke ni ne? Zan iya mana, da ƙarfi na fa, ta faɗa tana kama handle ɗin keken. Tura shi ta yi ta buɗe bedroom ɗin da Ammi ta sa aka gyara musu. My Era, bana son ki wahala ne. Murmushi ta saki, idan aikin ka ne bana wahala, wani ƙarfi ma nake ji, fata na dai Allah ya baka lafiya mai ɗorewa, ta faɗa a daidai lokacin da suke shiga ɗakin. Bedroom ne mai girman gaske, ya ji kayan alatu da kaɗan master bedroom ɗin Shazim ya fi shi kyau, bambancin su ba wani yawa. Ya Shazim, idan ka dafa kafaɗa ta zaka iya shiga toilet ɗin ko dai na tura keken har can? Ta faɗa tana dakatawa da tura keken. Zan iya nake tunani, kuma dama ya kamata na riƙa taka kafar ko da ba sosai ba. Oke, ta faɗa tana tura keken. A bakin ƙofar toilet ɗin ta dakata. Hankali ya zuro da kafar shi ƙasa. Matsowa Aira ta yi sosai yadda zai ji daɗin dafa kafaɗar tata. Hannun shi da ke da lafiya ya sa ya dafa ta. A hankali ya shiga taka kafar har zuwa cikin toilet ɗin. Saman wata 'yar ƙaramar kujerar roba ya zauna, ruwan da zai yi wanka Aira ta shiga haɗa mishi. Ya kafe ta da ido kamar mai son ganin wani abu a jikinta. Duk inda ta yi sai ya bi ta da ido, wani irin ƙaunar ta yake ji, bai taɓa tunanin Aira za ta so shi har haka ba. Duba da ba ta son shi, wani take so daban, amma sai gashi Allah ya mai mata gurbin waccan da shi cikin ƙanƙanin lokaci. A koda yaushe ya tuna Abi da Fafa ne sanadin haɗa su, sai ya ji wata irin ƙaunar su mara misaltuwa ta rufe shi. Yana matuƙar alfahari da su, kullum cikin gode ma Allah yake da ya bashi su a matsayin iyaye har suka zama sanadin farin cikin shi. Ga kyauta da Allah ya yi mishi a lokacin da bai sa rai ba. Saukar ruwa ya ji a fuskar shi wanda ya sanadin dawowar shi hayyacin shi. Da sauri ya kai duban shi ga Aira da ke tsaye ta riƙe ƙugu sai wani turo baki take. Ajiyar zuciya ya sauke, wai ya Shazim lafiya? Wannan kallon na menene? Murmushi ya saki, na ƙaunar ki ne my Era, ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Turo baki ta yi, ni fa ban yarda da wannan kallon da kake min ba. Na fara kokwanton akwai wata a ƙasa. Please ka faɗa min kallon me kake min? Tun jiya na canja maka ne? Ki daina kokwanto, babu komai, kawai dai ina kallon ki ne ina ƙara samun wata nutsuwa, sai na ji wata irin ni'ima ta lulluɓe ni. Da na kalle ki farin cikin rayuwa mai ɗorewa nake gani. Allah ya saka ma Abi da Fafa da suka zama sanadin farin ciki na. Ƙayataccen murmushi ta sakar mishi tana faɗin amin. Kayan jikin shi ta rage mishi ta bar shi daga shi sai short kamar wani ƙaramin yaro, haka yake binta da ido har ta gama rage mishi kayan ta kwashe su ta nufi laundry kafin ta dawo. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.